Ya ne mun waye gari ba abu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ana wasa da hankalinmu, domin wannan abu da ya faru, ni ana wa ra'ayi kuma a ganina, a tunanina, tunda ni mai hankali ne ba mahaukaci ba ne ba ne. Wannan abu gwamnati ce ta mana, babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili na kuwa, wannan waje na gwamnati ne, na ma'aikatar ilimi ne. A ƙarƙashin ma'aikatar ilimi muka anshi wajen nan da condition. Ya kamata idan za a anshi wannan waje a fito a gaya mana direct, ba indirectly ba, a yi mana bayani yadda za mu gasu, yadda za mu gamsu. Kai, wannan wajen da muka baku akwai condition, ya yi reaching. Saboda haka tun da ya yi reaching, babu wani no way da za mu sake renewing. Saboda haka abin da muke so da ku, za mu baku notice ku tashi. Ya fi sauƙi ni a nawa ganin. Ba wai sai an zo an yi claiming an samu wani mutum an jona da shi a ce wajensa ne an yi shari'a. Da wa aka yi shari'a? Wajen nan yana ƙarƙashin SUBEB. SUBEB masu sun ce ba su ma san an yi shari'a ba. Aka zo kawai aka ce wai an zo daga ma'aikatar shari'a an mallaka mai waje waje. To da wa aka yi shari'a? Da gwamnati aka yi shari'a? Wani mutum ne ya ma mutu, dan Borno ya ma mutu. To saboda haka ba ma wajensa ba ne. In kuma wajensa ne, da wa aka yi shari'a? Kaga mu ya kamata a fito fili a gaya mana gaskiya, a ce mana wannan waje mun ansa. Ko da yau da ma'aikatar ilimi ce ta rubuto mana notice ta ba mu cewa mu tashi, za mu tashi. Mu ba mahaukata ba ne, da hankalinmu. Ni kaina yanzu da mallaka waɗannan shekara 15, kuma a raye yanzu na yi shekara 47 zuwa da 8. Ni ba yaro ba ne ba.
Sun fi 100 a ƙarƙashin ka.
Magada nawa? Waje fa mallakar gwamnati ne, na ƙarƙashin ma'aikatar ilimi yake, ka fahimce ni.
Gwamnati da kuma ita ma.
Eh, kiran mu ga gwamnati, ita gwamnati ai kowa ce, ta duba Allah, ta duba lamarin nan, ta fito ta gaya mana gaskiya, ba sai ta yaudare mu ba. Wajen nan na siyar da shi ko na ma ba wani. Ai ta gwamnati uwar kowa ce, in ta gida ma tana iya cewa ta ma ba da. Yaya zami? Ƙarƙashin hukuma muke, ƙarƙashin iko muke, ƙarƙashin mulki muke. In ba mulki, in an ce ka fito daga ƙofar gidanka zuwa nan, baka isa ba wallahi. Saboda haka su fito su yi mana bayani. Yau da ma'aikatar ilimi ce ta rubuto mana notice ta ce mu tashi, wallahi ma ba mai ji, ba sai an ci mutuncin mu ba, ba sai an wulaƙanta mu ba, domin wannan cin mutunci ne da wulakanci. Gwamnati ce ta yi mana. Ni frankly na fito na faɗa, ba wani ɓoye.
A matsayin mu.